Dalilin da ya sa muka shiga ukuba, mu ba na ƙwarai ba ne, su ne na ƙwarai. Idan ka tambaye mu kuma za mu ce maka shugabanni ne mai azzalumai. Babu wanda yake shirin karɓar laifinsa bare ya gyara, haka dai muke. To Allah muke roƙo tabaraka wa ta'ala ya gyara zuciyarmu. Kafin mu shiga kai tsaye, na iya cewa akwai kamar saƙonni guda biyu wayanda muke son iya abin da za mu iya su isa zuwa ga ‘yan uwa musulmi, ɗaya kuma zuwa ga gwamnati kai tsaye. Babu ko shakka jiya duk mai bibiya zai ga an wuni ana cikin jimami na cewa gwamnati ta sa hannu ga 'yan ƙungiyar luwaɗi da auren jinsi a Najeriya sakamakon wasu kuɗaɗe da suka malalo. To, tsayawa in yi dogon magana akan wannan, na san 'yan uwa za su yi magana a kai, amma ni tambaya ce gare ni zuwa ga gwamnati. Shin gwamnati, masifar da muke cikinta a Najeriya ba ta ishe mu ba? Tambaya ce, ina tambayar gwamnati tun daga ƙasa har sama, tun daga sama har ƙasa, masifar da muke ciki a Najeriya ta rashin tsaro, masifar da muke ciki a Najeriya ta tsadar abinci, masifar da muke ciki a Najeriya ta yunwa, masifar da muke ciki a Najeriya ta saɓani da rashin zaman lafiya, duk wannan masifar bata isa ba, sai kun je kasuwa kun sayo mana wata masifa sabuwa. Sai kun je kasuwa kun sayo mana wata sabuwar masifa ku ƙara akan wadda muke da ita. Shin wanda muke ciki kuna ganin bata isa ba? Tambaya ce gare ku. Gwamnatin da aka yi kirarinta da sunan Muslim Muslim, har aka samu wasu iyayenmu malamai Allah ya yafe masu, suka zaƙe suna ganin cewa ma in baka yi Muslim Muslim ba kamar ba musulmi ba ne kai. Iyayenmu malamai suka zaƙe, ‘yan adam ne sun yi kuskure, Allah ya yafe masu. Tun lokacin muka ce an yaudari iyayenmu an masu ƙarya, da yake su iyayen namu masu son musulunci ne. Da an ce musulunci, to ko da me aka ƙunso a ciki ba su cika buɗewa su gani ba. Amma tun da aka fara, Allah shaida ne, kuma shaida ne, idan da mimbarin nan na magana zai magana, mun ce ƙarya ake yi. Muslim Muslim ticket bai da alaƙa da musulunci ko ta nesa ko ta kusa, ƙarya ce ake yi. Yau ta tabbata ko bata tabbata ba? Ba a taɓa samun gwamnatin da ta zuga wa mutane kuɗin aikin hajji yayi tsanani ba, aka tsananta wa mutane a ibada rukuni daga cikin rukunan musulunci kamar gwamnatin da ke ikirarin Muslim Muslim. Wannan zaluncin ba mu taɓa gani ba. Har Jonathan Arne na faɗi wannan magana kuma na maimaita. Dalilin ta ma aka ban kujerar hajji sai aka ƙwace, saboda na maimaita wannan. Nace in Allah ya sa za ka hajji wata ran sai ka je. Ba ma so nake ma ka biya man ba, so nake Allah ya sa in biya wa kaina. Ko ba haka ba? In ka biya wa kanka yafi izza ma, yafi daraja, kana taku ɗai ɗaya za ka wurin Ubangijinka da kuɗinka, ai yafi daɗi. Yanzu haka fasfo na hannunsu. Yanzu da muke magana da ku, ce a wannan bai yi Muslim Muslim ba, nace tabbas ban yi ba, kuma ba na yi, kuma har gobe ban yi. Ni abin da ban yarda da shi ba shine kai wa talaka ƙarya. Demokaradiyyar ma gaba ɗaya ba ta tare da musulunci. Mu abin da muke nema mutumin da zai tausaya wa bayin Allah ƙarƙashin maganar Annabi Muhammad. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Annabi ya ce ku ji tausayin bayin Allah da suke bayan ƙasa, har da dabbobi, Allah da yake sama zai tausaya muku. Wannan shine mu shine kiran da muke, ka tausaya wa bayin Allah sai Allah ya tausaya maka. To waɗannan mutanen sun zo sun yi ƙarya a aikin haji, kowa ya sani kuma kowa ya gani. Ba a taɓa samun abinci ba ya gagari talaka, wai talakawa suna tsinta abinci a bola, ƙarya ne? Ba su tsinta abincin ne? Mutum nawa ke ci yana ƙoshi? Ko dan kana zaune a Abuja, Mutum nawa ke ci yana ƙoshi? Yaushe ne aka samu kes yaro suna kwana da yunwa ya je shago ya sato abinci ya kawo gidansu? Wannan bai daɗe ba, bai daɗe ba. Mutane na fama da yunwa, wannan gaskiya ne. Mutane na fama da talauci, wannan gaskiya ne. Amma mutanen da suka sako rigan musulun musulun, a ce ku ne za ku goya wa luwaɗi baya, ku za ku goya wa maɗigo baya, ku za ku goyi bayan auren jinsi, wannan akwai abin alawadare a cikin shi, akwai abin kunya matuƙa. Hatta mutumin da yake ba musulmi ba, lokacin Jonathan ba hau musulmi ba ne, da aka zo da wannan tsiyar shi ma bai yadda ba. Ba musulmi ba ne amma bai yadda ba. Ka ko san ba mu hawa wannan mimbari mai masa rashin adalci don baya musulunci. Idan mutum ya yi daidai a inda ya yi daidai, za a ambaci ya yi daidai. Idan ya saba, za a ambaci ya saba, ko musulmi ne ko ba musulmi ba, domin abin da Allah ya umarce mu da shi shine adalci. Don haka kiran mu a wajen gwamnati, wannan dalolin da za a ba ku bashi, in dai dan mu kuke yi, ba mu da buƙata. A bar bashin in dai sai an zo da luwaɗi. Domin dai waɗanda suka yi luwaɗi, ƙur'ani ya ba mu labari cewa gari ne da Allah ya musu juyin masa. Allah ya ce faja'alna aliyaha safilaha, sai da muka ɗaga garin sama sai muka yi masa juyin masa. Wallahi kar ku janyo Allah ya mana juyin masa. Kada ku kuskura da sunan neman kuɗi. Ka ji yadda ake tatsar talaka yanzu. Fakin in kai a garin nan, kai malam, mun shiga hannun 'yan sari, 'yan jari hujja. Fakin in kai sai ka ga wani tsaye da ɗan wani kuttun roba, wai ka kawo katin kai cire kuɗi saboda kawo gwamnati fakin. Jari hujja bala'i ne. Kuɗi suke nema da gaske, sai dai lokacin cin kuɗin ya wuce. E, shi shugaban tafiyar yanzu dai bai jin daɗin mace, bai jin daɗin abinci, bai jin daɗin bacci. In ma ba a taro shi da 'yan ƙwayoyi ba da 'yan abin da zai faɗuwa zai yi. Ita duniya haka take, kana son ta ta barka, ko kai ka barta. To gara ku yi abin kirki, ku bar legacy, ku bar abin kirki. Ina iya zuwa mimbarin nan in ce Allah ya ji kan Sardauna, a ce amin. Amma an jima ban cewa Allah ya ji kan Tinubu, a ce amin. Da wuya. Mu ma da ka ji muna faɗa kawai muna da ya ɗan faɗi ne. Baka ci Allah ji kan shi a ce amin, saboda dai ba a ji daɗin su ba, suna da yawa wayanda ba a ji daɗin su ba. To kaji yasa muka sha wuya sai mu ce Allah ya ji kan Umaru Musa mai son talaka. To kaji dole ba a faɗa. Yauwa, ba fitowa muka yi dole sai mun koma gida ba. A'a, magana ce ta in dai saƙon ya kawo gare ka, to faqadi ma anta qad, inna ma taqdi hadhihi alhayat ad-dunya. Ba abin da zaka yi sai nan duniya. To kaji Allah ya gyara zuciyarmu. Sako na biyu wanda zai bata maku rai shine sako zuwa ga talakawa. Wasu na ganin ana ta zanga-zanga a Kenya, ana ta ƙone-ƙone. Ba mai ƙone gidansu sai wawa. Ba mai ƙona Central Bank ɗin ƙasar shi sai sakarai. Ba mai sace, in kun lura ai a Kenyan sace-sace ake yanzu. Don ana zanga-zanga ka je kana fasa shagon mutane kana ɗiba abinci, ai ɓarawo ne kai. Sunanka ɓarawo. Shi yasa musulunci bai yarda da zanga-zanga ba, kuma zanga-zanga bai haifar da alheri. Amma faɗa wannan ba za mu daina faɗi ba, saboda freedom of expression, haƙƙi, wato haƙƙin faɗan menene albarkacin baki, wannan za mu faɗa abin da ke bakinmu. Amma ba ma yin zanga-zanga don musulunci ya hana mu zanga-zanga. Mutum ya kiyaye wannan. Zanga-zangar da ake yi ana sace dukiyar wani, ana ƙona wurin wani, mutum ya je ya ƙona sakatariya, ai gidanku ka ƙona, sakatariya taku ce ba tashi bace. Idan ka ƙona wurin rumbun kuɗinku, ai naka ne. In ka ƙona inda kuke aje abinci, ai naka ne. Don haka kada wani ya kira ka a zo a yi ƙone-ƙone. A'a, mu ba 'yan zanga-zanga ba ne, kuma mu ba 'yan ƙone-ƙone ba ne. A'a, duk abin da za mu yi muna da jagorori malamai, muna da jagorori dattawa, muna sauraron shawararsu da abin da za su gaya mana, kuma ko da suna da kurakurai gara mana su da wasunsu. To kaji, don haka kada wani ya kira ka zanga-zanga ka je. Allah ka tsare mu da zanga-zanga, ka tsare mu daga tashin hankali, ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Godiya ta tabbata ga Allah, wanda Allah shi kaɗai ke yaye bala'i. Babu wanda zai iya yaye bala'i sai Allah.
Babu wanda zai iya sako muku ni'ima sai Allah shi kadai. Don haka muna gode wa Allah da ya ba mu ni'iman musulunci da imani. Irin wannan kwakwa da muke ci malam, idan ba musulunci ba imani ai mun yi asara. Domin akwai arne da shi muke cin wannan kwakwa. Ga talauci, ga yunwa, ga bakin kafirci. Ta Allah mun gode ma da ka ba mu musulunci. Ina shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah, kuma lalle manzansa Annabi Muhammad bawansa ne, jakadansa ne, mai tausayi da jin kai ga mabiya. Allah ya daɗin tsira ga Annabi Muhammad, Allah ya daɗin tsira gare shi da iyalan gidansa da wanda suka bi hanyar su da ainihin kyautatawa har zuwa filin alkiyama. Ya ku masu imani, mu dawo ga kawunan mu ma mu ji tsoron Allah, matuƙar jin tsoron Allah. Kada mu bari mutuwa ta zo kanmu face muna kan wannan kalma ta la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bayan wannan, mu sani ya ku ƴan uwa, hauhawan farashi a ƙasa, a ce maka mudun wake ₦3,000, wannan haɗari ne ba ɗan ƙanƙane ba. A ce maka mudun shinkafa ₦3,000, 3,500, ya danganta da kalarta, mai ƙasa kake so ko ta kirki, amma dai kowace ba daɗi. Mudun garin masara ₦2,000, kai malam ba mu taɓa jin wannan labarin ba sai bana. Ma sami ina bi hadha fi aba'ina alawwalina. A ce mudun gari, mudun tsaban masara, tsaba wadda ba a niƙa ba, ₦1,500. Kai wannan bala'i ne, wannan kuma haɗari ne. To kaji kai ana cikin yunwa malam, amma ba a so a faɗa. A to mutum na jin yunwa a matsan ma ba za ka bari ya koka ba. Ai ko yaro ka matse shi sai ka ɗan bari ya nisa, sai ka ƙara matsewa. Amma ka matse ba ka bari ya nisa, wallahi zai kada kai. Aka ƙyale mu nishi, amma mun matsu. Mu sani cewa tashin hauhawar farashi hadari ne wanda ke fuskanta al'umma da ɗaiɗaikun mutane, saboda tasiri na kai tsaye da yake faruwa ga mutane da ainihin abin da ya shafi maslaharsu. Fa idza lam tu'alaj ilajan sari'an, idan ba a yi maganin tsadar hatsi ba, tsadar abinci da gaugawa, idan ba a samu intervention ba, duk da na ga an ba da buhu da Ramadana an raba abinci, kuma mun faɗa ai ko? Eh, daga cikin wanda ya taimaka hada Tinubu, shugaban ƙasa ya taimaka da abinci da Ramadan. Sai dai muna gaya wa shugaban ƙasa kila bai samu labari ba, ƴar shinkafar da ka ba da da Ramadana da ɗan mai sun ƙare, yunwa ta dawo, sai ka sake dawowa. Wani ma bai samu ba. Ƴar shinkafar da ka bayar da Ramadana da ɗan mai da siga sun ƙare. Babbar sallah muke yanzu, ai tafiya ta tafi, sun ƙare. Tunda an mai da mutane dai mabarata, ko ka ƙi ko ka so mabaraci kake. To ƴar shinkafar da ka bayar da Ramadan ta ƙare. To kaji, don haka a sake dawowa a raba. Idan ba a yi maganin wannan tsadar abincin ba da wuri, babu ko shakka zai kai zuwa ga bala'o'i da yunwa wanda ba a son gani. To kaji, ba abin mamaki ba ne muna faɗin wannan aji, ba abin mamaki ba ne abin da yake faruwa a ƙasashen Afirka ya faru a Najeriya, ko dai a yi juyin mulki saboda tsananin bala'in yunwa, ko kuma a yi tawaye. Mu kuma mun gaya muku mun fita. Abu biyu ne ke shirin faruwa a Najeriya. Ko dai a yi juyin mulki, sojoji ku gayyato su 'yan siyasa, saboda baƙin bala'in satar ku ta 'yan siyasa, ku kuke gayyato soja su kakkaɓe ku, su kulle ku, su wulaƙanta ku. 'Yan siyasa ku ke gayyato wa kanku soja. To abin da ke faruwa a ƙasashen Afirka ba nesa yake ba da faruwa a Najeriya na juyin mulki. Don dama duk wanda ya juyin mulki sai ya ce ana cikin wahala, sai ya kawo dalili, to kun ba shi dalilin. Abu na biyu, idan ba juyin mulki ba, ƙarshe abin da zai faru da ku 'yan siyasa saboda zaluncin ku, abin da zai faru da ku shine a yi maku tawaye. Yanzu nan da nake cewa tawaye ba kyau, wani na ne yana jin haushi na. Ku sani mutanen nan tun muna dannan su Za a kai lokacin da mimbarin ma za su hana mu hawa. Ko ba haka ba? Kana ce mutane zanga-zanga ba kyau, duk da hujjojinka sai a baka kashi. Hadari muke shiga, mun sani jama'a sun kawo nan, sun riga sun wuce yadda kake tsammani, jira suke kawai a ce a fara. Idan ba ku ɗau mataki ba, ko dai soja su kaɓe ku, ko jama'a su kaɓe ku, amma cikin biyu za a yi ɗaya. Wannan yanayin ba zai ci gaba a haka ba. Wannan yanayin ba ci gaba zai a haka ba. Yawwa, mu kuma masu gaya maku ba mu muka karzo man ba, rataya kawai aka ba mu. Kuma aikinmu ne mu faɗa maku. To kaji, kuma mun faɗa maku. Bahaushe ya ce idan kunne ya ji, gangan jiki ya me ya tsira. Idan kunne bai ji ba, wasa ta'atikal ayyamu bin nabal yaqin. Wasa ta'atikal ayyamu bin nabal yaqin. Ka ce an faɗa. To kaji, wanda bai wa'astu da wani ba, za a wa'astu da shi. Duk wanda ya wa'astu da kansa to ta ɓaci. Amma ana cikin bala'i. To kaji, kullun ƴan neman taimako na rasa yadda zan yi da su. Kuma wallahi kai ka san wannan yunwa yake ji. Magidanci mutum ya tashi a masallaci yana roƙon a bashi abincin da zai kai wa ƴaƴansa yau. Kwana uku ba su ci abinci ba. Yana bayani sai ya fashe da kuka ma ya kasa magana. Sai ci gaba da kuka kawai. An ce ana yunwa, ce wai Najeriya ba yunwa, akwai abinci ko ina. Kai dai baka tsoron Allah. A ina abincin yake? Ka je ka taya abincin ka ji. Ko jiya buhun masara ₦100,000 da wani abu na saye shi. Buhun gari. Ko jiya ₦100,000 da wani abu. Kaga ko ni balangada ne, tunda ni saye nayi. Eh? Kuma wannan buhun da yake ni babbar tafiya ce, ya daɗe sati, ya ma zai sati. An cinye shi sai wani, kuma wallahi ba mu dainawa. A ba mu dainawa. Shi yasa muka ce taimakon ka ba mu so, mu na Allah muke buƙata. Kuma ko Allah yana tare da mu. A haba malam. Kai da ka kalle mu ka san Allah ta'ala shike taimakon mu. An daɗe ana son mu faɗi, mun ki faɗuwa. Ku kuka halicci mutane? A'a. Arzikin su ne kuke kai, kuna dambarma, kuna abin da ko ga dama. Idan ba a yi maganin wannan lamari ba, za a shiga bala'i. Abinda zai biyo baya, talauci a gari, rashin aikin yi, sace-sace, ciwuwuka da rashin lafiya. Malam yanzu kana zuwa asibiti, kafin a ce me ke damun ka sai an ce me ka zo da shi. Za a samu nau'uka na laifuffuka alfattaka wanda suke keta haddi da cin mutunci ila ghairi zalika, da ire-iren su ma daban-daban. To kaji, mimma ya tasabbabu fi suqudid daula, wannan yana kaiwa ƙasa ta ruguje, ƙasa ta ruguje. Shi yasa Allah ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitina wanda in ta taso ba ta shafan wanda ya jawo. Ana faɗa mutane gaskiya. Wannan magana da ake daga Qur'ani take ai, ku ji tsoron fitina wanda in ta taso ba ta shafan wanda ya jawo shi kadai. Yanzu ku ji abin da yake faruwa a Kenya. Shugaban ƙasa shi ya janyo wannan fitina ta hanyar tsanantawa talaka, amma da talaka ya fushi ya shigo kan titi ya fara barna, har shagunan mutane ake fasawa ana kwashe kaya. Kaga shi fitinar ta shafe shi amma ba shi ya janyo ta ba. Eh, ko ba haka ba? Ku ji tsoron fitina in ta taso ba ta shafan wanda ya janyo shi kadai. Sai wani mai babbaƙun kaya, ka gafarta malam, muna neman ka ofis, ka zo kai bayani. To in na zo ka haɗiye ni, ka gani gobe wani zai faɗi ko ba zai faɗi ba. Ita dai wannan gaskiyar da ake faɗa maka, to rana ɗaya wasu sun faɗi, Banu Isra'ila rana ɗaya suka kashe annabin Allah 40. Ka karanta Al-Misbahul Munir fi Tahdhib Tafsir Ibn Kathir. Rana ɗaya annabawa suka yi wa'azi aka kashe annabi ɗaya bayan ɗaya, sai da aka kashe annabi 40. Nan take aka samu sabbin masu wa'azi sama da guda 70 suka shiga aikin wa'azi wanda da ba wa'azin suke ba. Matsalar ita ce ka gyara. Duk duniya babu 'yan siyasa masu satar kuɗin al'umma kamar na Najeriya. Duk duniya Najeriya sun fi ko'ina bala'i. Yauwa, ka daɗe baka gayyace mu ba, za mu zo.
Kuma ka tambaye mu baka amsa. Yadda ka ji ina faɗo wannan magana, haka ne imani da ita. Duk duniya ɗan siyasa, kai ɗan ƙaramin ma'aikaci a Najeriya, za a bashi ɗan wani ofis ya kula da shi, sai ya ɗauki sama da mutum 100 ya tafi da su umara, ya je ya zaunar da su a Zamzam. Ana kashe naira dala 20,000, dala 10,000 wuni ɗaya, kusan miliyan kaza. Ya ɗauko mutum 100, duk mutum ɗaya kwanansa yana kwana a miliyan 3 ko a miliyan 4 duk kwana ɗaya, kuma a sati 2. Duk mutum ɗaya yana kwana a hotel a miliyan 2 ko a miliyan 3, kuma a haka za a yi sati 2, kuma ya ɗauko mutum 100. Wannan ba mahaukaci ba ne? Ƙauyensu ba ruwa, ƙauyensu ba ruwan da za a sha. In an faɗa ku ce an zage ku, mu ina ruwanmu da ku, in banda kuka lalace ma. To me ya haɗa mu da ku? Muna aikin mu gehe guda, amma wannan matsalar dole mu faɗe don ta shafe mu. To kaji yana kaiwa ga faɗuwar ƙasa. Don haka muke kira ga gwamnati. Gwamnati, ku kiyayi fushin talakawa, amma talaka a yi taka tsantsan da fushin talaka, a kiyayi fushin talaka. A Najeriya talaka tura ta kai bango. Ƙila ba taɓa gaya muku haka ba, amma ku sani a Najeriya talaka tura ta kai bango. Talaka ya kai wani lokacin da ko dai ya mutu da yunwa ko ya mutu da harshashinku, amma talaka ya shirya. Ko ba ku gane ba? Ɗayan biyu ne yanzu ya rage wa talaka, ko dai talaka ya mutu ya bari ya zauna yunwa ta ƙarasa shi, ko ya fito a harbe shi, duk dai mutuwa ce, kowace sunanta me? Sunanta mutuwa. Kowace sunanta mutuwa.